Al'amari na makomarmu, ka gane duk yadda ka jima a wannan duniya, wata rana dole sai ka bar wannan duniya ɗin. Kuma idan ka bar wannan duniyar, makomar ɗaya ne: imma ilal jannati ja'alana Allahu minha, wa imma ilan nari, ko kuma ya kasance wuta ita an makoma ɗin. A'azana Allahu wa ajarana minha. A surar na karantar da mu ibtalu mazhabil mulhidina. Surar na karantar da mu ibtal, yadda ake ruguje fahimta na almubdilina, maɓarnata a bayan kasa. Idan za ka yi fito na fito da waɗanda suke maɓarnata, ka mukabalance su akan abin da suke faɗa, akan abin da suke da'awa na ɓatanci ga Allah, ɓatanci ga Alkur'anin Allah, ɓatanci ga wato annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi fito na fito da su? Wannan shine abin da surar ke karantar da mu. Sa'annar surar na karantar da mu duk yadda duniya ta gyaru, dole sai an samu almulhidina, waɗanda suke karkacewa da gangan su bin tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala don su ga menene za a yi musu a bayan ƙasar nan. Balma za su iya fitowa karara su roki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi azaba, sai su ce in Allahnka zai iya ya yi azaba. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi duniya haka saboda ya jarrabi mummanai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitina, mun sanya sashinku ga sashi don su zame jarabawa. A tasbirun, za ku yi haƙuri ku mummunai? Shi yasa kawai muka halicci wasunku, fa minkum mu'minun wa minkum kafir, daga cikinku muka yi mummunai, daga cikinku kuma muka yi wasu kafirai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi haka ne saboda ya ga masu imani za su yi haƙuri, sa'annar waɗanda suke fanɗararru za su gyaru. A surar ta karantar da mu usulubun qawiyun jidd, wato wata usulubi mai ƙarfin gaske gwajar da'awa. Idan za ka yi da'awa, wani usulubin za ka bi? Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon fahimtan gaɓoɓi da wannan surar ke karantar da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surar ta fara da cewa alhamdulillahi alladhi ja'ala khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya, don al da ya zo a wannan, malamai suka ce al ne wadda take nufin sifanta Allah bil jami'il fi'al, da wato sifofi waɗanda suke kyawawa. Sa'annar kuma al ɗin a Larabci ana kiranta al al-istighrakiya, al ce wadda ta zo don ta game duk dangin yabo da dukkan dangin jinjina da girmamawa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah Ta'ala ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. In ka dubi wannan kalma a cikin Alkur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita kalmar alhamdulillah a cikin Alkur'ani mai girma har sau 23. Allah ya maimaita kalmar alhamdulillah, alhamdulillah har sau 23 a cikin Alkur'ani. A wasu surorin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe surori da su, kamar Suratu Fatir, Allah ya buɗe da alhamdulillah, kamar Suratul Kahf, Allah ya buɗe da alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa ja'ala wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaman Suratul Saba'i, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe shi da alhamdulillah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe wasu surorin da hamdala, wasu surorin kuwa ya rufe su da hamdala, kaman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sai ce me?
Wa salamun alal mursalin, sai ce walhamdulillahi rabbil alamina. Wasu surorin kuwa a sakiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya hamdala ɗin, kamar misali wa qalu alhamdulillahi alladhi awrasana hadha natabawwa'u min aljannati haythu nasha. A kaga a sakiyan sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Kuma a cikin wannan sura ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya azurta Suratul An'am, kalmar hamdalan sai ta mammaitu har sau biyu a cikin sura ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala zulumati, ya sanya az-zulumati dufai, wan nur da kuma haske. Summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai dai waɗanda suka kafirta da ubangijinsu, ya'diluna, suna daidaita Allah da wani abin da ba Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu. Kalmar wa ja'ala, kalmar ja'ala, malaman tafsiri suka ce a cikin Alkur'ani mai girma idan ka samu ja'ala kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ja'ala zulumati, kalmar ja'ala a wannan ayan ana nufin wa khalaqa zulumati wan nur, Allah ya halicci az-zulumat dufai, wan nur da kuma haske. Saboda idan kalmar ya zo ya yi ta'addi da maf'uli guda ɗaya, to yana nufin wato sayyara. Idan ya yi ta'addi da maf'uli guda ɗaya yana nufin khalaqa. Idan ko ya yi ta'addi da maf'ulain, da maf'uli guda biyu, to ana nufin wato sayyara kenan. Ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna ja'alnahu qur'anan arabiyya la'allakum ta'qiluna. Kaga ja'alnahu qur'anan arabiyya, to a nan maf'uli guda nawa? Maf'uli ja'alnahu, kaga ai ja'alnahu qur'anan ai sayyarnahu qur'anan, mun sanya shi qur'ani ne. Kaga qur'an shine maf'ulul awwal, arabiyyan maf'ulus sani. Saboda haka sai a nan a maida shi ma'anan ja'ala a nan sai zama sayyara, sai zama ja'alnahu qur'anan arabiyya, sai ka ce sayyarnahu, mun maida wannan littafi din qur'anan abin karantawa ne, shine maf'ulul awwal. Don ja'ala fi'li madi ne na addalla alal fa'iliya, shine fa'ili din. Don haka ja'alna fi'il ne wa fa'il, amma fi'ilin yayi ta'addi, muta'addi ne wanda yayi ta'addi da kuma maf'ulai ne. Maf'ulul awwal shine qur'anan, arabiyyan kuma shine maf'ulus sani. Sai ya zama ja'alnahu fi'li wa fa'il, sa'annan qur'anan maf'ulul awwal, arabiyyan kuma maf'ulus sani. La'allakum ta'qiluna, don ku yi hankali. Amma a wani gwajar kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maf'ul, sai ya yi wato ta'addi da maf'uli guda ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo a wani aya wato waja'ala dhulumati wan nur. Kaga waja'ala sai zama zulumat shi maf'ulun ne guda ɗaya. To tunda maf'uli ne ja'ala, kaga wa ja'ala sai zama fi'ili ne madi, fa'iluhu damiru mustatir wujuban takdiruhu huwa, sai zama huwa shine fa'ili, sai zama az-zulumat shine maf'ulul awwal. To maf'ulul awwal din wato shi din sai zamanto ma'anar wannan jumla din shine khalaqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na san abin da na yi ta faɗa in ba ɗalibi ba ba zai gane me nake nufi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimtar Alkur'ani mai girma. Don haka wa ja'ala zulumati sai ya zama ma'anan shi wa khalaqa zulumat, Allah shi ya halicci az-zulumati dufai, wan nur da kuma haske. Summa alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, Bi rabbihim ya'diluna, suna daidaita Ubangiji da abin da ba Allah ba, sai su ɗauki gumaka su maida shi su bautata masa irin bauta da ake yi wa Allah. Huwa alladhi khalaqakum min tin, Allah shine wanda ya halicce ku min tinin, daga laka. Lakan nan shine Annabi Adamu alaihi salam. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum min Adam wa Adam khulika min turab, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi illa bi taqwallahi azza wa jal. Saboda haka dukkaninku daga Annabi Adamu kuke, Annabi Adam kuma an halitto shi ne daga turbaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga turbaya. Balarabe bai fi bakin fata ba, bakin fata kuma bai fi balarabe da daraja ba a gurin Allah. Wanda ya fi wani daraja a gurin Allah shine wanda ya fi shi tsoron Allah. Inna akramakum indallah atkakum, wanda ya fi daraja a gurin Allah shine mai takawa. Allah ka azurta mu da takawa, ka nesantar da mu da jafa'i. Allah ta'ala ya ce, huwa allazi khalaqakum min tin, shine wanda ya halicce ku daga laka. Summa qada ajala, sai Allah ya hukunta lokacin mutuwarku, wa ajalun musamma, da wani lokacin kuma na musammar wanda wa ajalun musamma, da wani lokaci abin ambato, inda wanda yake gurin shi, ilimin yana gurin shi ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ajalan qada ajalan shine qada lakum ajala mautikum, ya hukunta muku ajalin mutuwarku, wa ajalun musamma, da kuma ajali da aka sa masa abin ambato, mana ajali abin ambato shine wato ajalin lokaci da za a tashe ku daga cikin kaburburarku. Summa antum tamtarun, sai kuma ga ku, ku waɗanda kuka kafirta, kuna musu da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa zai tada ku bayan kun mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko da imani da shi. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa huwa Allahu fis samawati, shine dai Allah wanda yake abin bauta da ya cancanci a bautata masa, fis samawati, a sararin sama, wa fil ardi, kuma a bayan kasa shine Allah da ya cancanci bauta. Ya alamu sirrakum, Allah yana sane da abin da kuke ɓoyewa na niyyarku, wa jaharakum, kuma yana sane da abin da kuke bayyanawa na ayyukanku. Wa ya alamu ma taksibuna, kuma yana sane da abin da kuke suruwurtawa, wanda kuka yi domin Allah ya sani, wadda kuma kuka yi ba don shi ba ya sani. Wa ma ta'atihim, babu abin da za ta zo musu su waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah, min ayatin, na aya, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu shine Alkur'ani, illa kanu anha mu'ridina, face sun yi ƙoƙarin su kasance masu kau da kai daga gare shi. Fakad kazzabu, hakika sun karyata, bil haqqi, gaskiya, gaskiyar kuwa shine Alkur'ani, lamma ja'ahum, ya inda Qur'ani ya zo musu. Fasawfa ya'tihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'una. Fasawfa ya'tihim, da sannu zai zo musu, anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, ƙarshen al'amari, ma'ana labarin ƙarshen al'amarin abin da suka kasance suna izgilanci da shi. Dukkan lokaci da mutane suka yi izgilanci da Alkur'ani, to su saurara me zai biyo baya ɗin. Waɗannan ayoyi guda uku, Allah Tabaraka wa ta'ala A aya ta 3 Allah Ta'ala ya ce wa huwallahu fis samawati, shine Allah a sammai. A sama yadda muke ce Allah a kasa, haka ma a sama ake kiran shi Allah. Saboda haka sunan Allah shine Allahu. Allahu sunan shi a sama, kuma Allahu sunan shi a kasa. Shi yasa zaka ga a duniya ka babu wanda suka yi inkarin sunan Allah Allah ne, amma akwai waɗanda suka yi inkarin a kira Allah Ar-Rahman da waɗanda suka yi inkarin a kira Allah Ar-Rahim. Suka ce, waɗanda suka kafirta suka ce ba mu san Ar-Rahman ba, ba mu san Ar-Rahman ba sai Rahman al-Yamama. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai saukar da aya don ya gaskanta sunan shi ne Ar-Rahman. Allah Ta'ala ya ce kulidu ullaha awidu Rahman ayyan mata da ufalahul asma'ul husna. Ku kira Allah da sunan shi Allahu, ku kira shi da sunan shi Ar-Rahman, ayyan mata da duk wanda kuka kira falahul asma'ul husna, sunan Allah ne kyakkyawa. Saboda haka Allahu sunar Allah ne, Ar-Rahmanu kuma sunar Allah ne. Saboda haka ne kafuran Makka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya danna musu stam na cewa su ne suka fi kowa sananin kafurci daga cikin kafuran baya, amma ko su ne suka fi kowa ragwanci, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira su masorata ne. Adawa da Samudawa idan aka musu wa'azi aka ce ku ji tsoron Allah, Allah yana da wuta da zai sa ku, sa hannu mutum zai yi a gaushin wuta, sai hannun ta cinye ta kai ya cinye zangarniyar hannunsa, sai ya musuke gawayin hannun ya ce in dai wannan ne kai annabin ka gaya wa Allahnka ya kara wutan, ba za mu yi imani ba. Amma su waɗannan arnan azaba kaɗai idan suka kalli za su yi imani. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a taɓa yi wa Allah kishiya da a sunan shi na Allahu ba sai Kuraishawa. Su ne da suka da annabi yana kafin nan zuwar annabi sallallahu alaihi wasallam suka raɗa wa gumakansu sunaye daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma duka sai suka annasa su same ni, kuma za su ga abinda wato suka aikata, za su ga sakamakon abinda suka aikata. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, a cikin littafinsa Jami'u li Ahkamil Qur'an yake cewa a zamanin baya a cikin al'ummu da suka gabace mu, Banu Isra'il, akwai wata mata da ta ce ita wai don me yasa ba a sawa mutane sunar Allahu? Ta ce wallahi duk lokaci da Allah ya azurta ta da ɗa, to sai ta sa mai suna Allahu ta ga duk abin da zai faru. Shikenan sai Allah ya jarrabe ta, sai ya ba ta ɗa namiji. Yana ba ta ɗa namiji sai ta ɗaga ɗan sama, sai ta ce fa inni sammaituhu, na raɗa masa suna. Ta ce al, za ta karasa Allahum, kafin ta karasa Allahu sai ga wani farin wuta ya zo daga sama ya narka shi, sai yaron ya zama kamar mai. Daga lokacin Banu Isra'ila sai suka ji tsoro gujar haɗa Allah tarayya akan wannan sunan nashi. Saboda haka ba a yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala tarayya akan wannan suna ɗin. Allahu Allah ne shi kaɗai. Shi yasa sunayen Allah za ka ga dukkan wanda aka raɗa masa suna irin na Allah, to za ka ga to in dai Allah ne ya bashi wannan sunan, za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi daraja a cikin al'umma da yake. Shi yasa wasu sifofin daga sunayen Allah, Allah ya bawa wasu bayi daga ciki, kamar Al-Ghaniyu suna ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai kuma Allah ya bawa al'aghniya'u, mawadatan cikinmu.
Sai Allah, sai ka ji a ce wan haza ghaniyun. Kaga alghaniyu sunar Allah ne, to Allah ne ya ɗauko daga sunansa ya basa. Ba don darajar kuɗinsa ne ya sa ake mutunta mai kuɗi a cikin gari ba, ana mutunta mai kuɗi saboda sunar Allah da yake tare da shi. Almaliku sunar Allah ne, ba komai ya sa ake girmama sarakuna ba sai dai domin sunar Allah da Allah ya ba su. Sanar al'alimu sunar Allah ne, shi yasa al'alimu ko al'ulama'u ake girmama su saboda sunar Allah Tabaraka wa ta'ala da suke da shi. Malamai suka ce waɗannan sunaye sunayen Allah ne, wanda ya jayayya da su to da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Wa huwa Allahu fis samawati, Allah shine abin bauta wanda ya cancanci a bautata masa a sammai, wa fil ardi, da kuma bayan kasa. Ya alamu sirrakum, Allah yana sane da abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku, wa jaharakum, kuma yana sane da abin da kuka bayyana, wa ya alamu ma taksibuna, kuma yana sane da abin da kuke sururtawa, abin da kuke aikatawa na alkhairi ko sharri. Wa ma ta'atihim min ayatin ba
ألم يروا كم
Kashin gidaddajinsu suna samun dukkan abin da suke so. Fa ahlaknahum, amma da suka kafurce mana, ba mu yi gagga ba mu wato jinkirta ba, sai muka halakar da su bi zunubihim, sakamakon zunubinsu na karyata annabawanmu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharina, kuma bayansu sai muka wato halitto wasu karni, wasu jama'a, wasu tawaga waɗanda suke na daban, waɗanda ba waɗancan ɗin ba. In dai waɗancan ba su gagare mu ba, mun halakar da su saboda sun karyata annabawanmu, to kuma waɗannan al'umman ku gane cewa ba kuma fa ba ku gagare mu ba, za mu iya halakar da ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Wannan aya, kamar irin abin da Bahaushe yake cewa ana tauna sakuwa ne don aya ta ji tsoro. Allah ta'ala ya ce alam yarau, shin ba su gani ba ne? Ai wato kamar ana tabbatar wa su Qurayshawa a yayin da suke tafiya zuwa kasan Siriya, a hanyansu suna gani, a hanyar tafiye-tafiyensu suna gani, idan suka je Oman, Sadum kenan, in suka je irin su Oman, Sadum, ko suka je irin su wato Kharasan, irin su Iran, irin su suka je irin su Iraq, za su gani inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da mutane daban-daban a waɗannan gurare ɗin. In sun je Oman za su ga ai burbushin mutanen Annabi Salihu a gwajar. Idan suka je Iraq za su ga burbushin mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam da mutanen Annabi Lut. Idan suka je wato Sadum, in suka je Sadum za su ga burbushin mutanen Annabi Lut alaihi salam. Saboda haka alam yarau, shin ba su gani ba ne, kam ahlakna, mutane nawa muka halaka, min kablihim, kafin zuwansu, min karnin, na al'ummu. Al'ummu da yawa muka halaka, mun halaka al'ummu da yawa daga cikin al'ummu. Makkannahum fil ard, wanda mun ba su dama a bayan kasa, sun yi arziki irin arziki da ba ku taɓa yin irinta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su arziki. Wasu daga cikin al'ummu da suka gabata, kai sai ka sayo siminti a buga maka blok, sai kuma ka nemo birkila ya yi maka gini ɗin, sanar sai ka sayo kaza da kaza kafin nar a tada maka rufi. Idan babu kafinta yau Allah ya share duk kafintocin duniya, sai dai ka kwana a ɗaki da babu rufi. Idan ko babu magina, to sai dai ka kwana. To su ko waɗancan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ƙarfi, rarake dutse suke yi, yanhituna minal jibali buyuta, rarake duwatsu suke yi su shiga a matsayin ɗaki, saboda ƙarfi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Shi yasa Allah ya ce wa samudal ladhina jabu sakhara bilwat, samudawa Waɗanda Allah ya ba su suna jabu sakar, suna yanke dutse bilwat a manya-manyan garuruwansu, sai su yanke dutse su rarake shi su shiga ciki, shine wato ɗakunansu. Duk abinda aka ce dangane da block, idan aka buga shi ya sha siminti mai kyau, suka ce baya wuce one century, baya wuce shekara 100, ginin da kansa zai rushe. In kai baka mutu ba, to ginin zai rushe. To saboda haka ba kuma dutse shi sai ya yi shekara 500 ma bai rududduge ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su makkannahum, ya ba su fil ardi a bayan kasa, malam numakkillakum, irin abin da ba mu ba ku ba. Wa arsalna samaa alaihim midarara, mun sake musu as-sama'a giragizai, alaihim a gare su, midararan yana musu ruwa, mutatabi'a, ruwan ajere wadda yake mai amfani a gare su. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun sanya korami na gudana a karkashin su. Fa ahlaknahum, da suka karyata annabawanmu sai muka halaka su, bi zunubihim, da zunubansu. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharina, sai muka tada wasu al'ummu na daban a bayansu. Me yasa to jama'a mu Allah bai halaka mu ba? Duk da ka dubi irin karyata annabawa da ake yi, ka dubi irin rena annabawa da ake yi a kasashenmu, ka dubi yadda ake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda a zamanin wasu annabawa da suka gabata ne, wallahi Allah zai kife wannan kasa ɗin. Saboda zunubai da muke yi, duk zunubi da ka sani Allah ya halaka al'ummar a baya domin ta, yanzu ana yin abun da ya fi wancan zunubi ɗin. Al'ummun baya tauye mudu suka yi, Allah ya halaka su. Yanzu wani mudun ne ba a tauyewa? Al'ummun baya karyata manzanni suka yi, manzonsu kawai suka karyata, Allah ya halaka su. Yanzu ba manzo ɗaya ba, manzannin Allah ake karyatawa. Al'ummun baya sun yi liwaɗi, Allah ya halaka su. Yanzu ana liwaɗi, ana maɗigo, ana istimna'i, babu abin da ba a yi. Al'ummun baya ba a taɓa samun wata al'umma da take cin part, take cin ɓangaren jikin ɗan adam ba, wadda Kur'ani ya hakaito mana labarin. Amma wannan al'umman an samu daga cikinmu ma musulmai waɗanda suke yanka fatan ɗan adam, naman ɗan adam, gaɓoɓin 'yan adam suna ci, kuma Allah bai halaka mu ba. Wallahi ba komai yasa Allah bai halaka mu ba, sai dai saboda addu'ar annabinmu Annabi Muhammad. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai yi alkawarin zai azabta su ba matuƙar kana raye a cikin su. Allah kuma bai zai azabta su ba matuƙar akwai masu istighfari daga cikin su. Ba don istighfari da wasu daga cikinmu suke yi ba, da Allah ya tada wannan duniya ɗin. Jama'a, mu ci gaba da roƙon Allah gafara, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ce, walau nazzalna alayka kitaba.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, walau anzalna alayka kitaban, da dai za mu saukar maka da littafi kamar yadda suka nema. Larabawa da Annabi ya zo ya yi wa'azi, sai suka ce to a saukar da littafin mana a dunkule kamar yadda aka saukar da Attaura da kuma yadda aka saukar da Injila.
A dunkule daga sama littafi ne suna iya su taɓa, to a saukar musu mana kitaban fi kirtasin, a saukar musu da littafi mana a cikin fefofi da yake rubuce, a kagada da aka rubuta shi, a saukar musu da littafi rubutacce da aka rubuta shi a kagada, a abin rubutu, wadda za su iya su taɓa su ji cewa lallai. Amma kawai da kai annabi zai ringa karanta musu littafi, suka ce kai annabi ne yake kirkiro wannan abun. Allah ta'ala ya ce ka gane waɗannan mutanen, walau anzalna alaika kitaban fi kirtasin, da za mu saukar maka da littafi fi kirtasin, a cikin fefa ko a cikin wani abin rubutu wadda za su iya taɓa shi, falamasuhu bi aidihim, kuma sai suka sa hannayen nasu suka taɓa shi, laƙala alladhina kafaru, sai kaji waɗanda suka kafirta daga cikinsu sun ce, in haza, wallahi wannan abin da muke taɓawan ba kome ba ne illa sihirun mubin, face rufa ido ne bayyananne da aka mana. Su suka ce a saukar a littafi, suka ce da dai za a saukar a littafin kuwa. Allah ya ce da fa za a saukar musu a littafin, a ba su a rubuce a littafi gashi nan su sa hannu su taɓa, to za su ce wallahi ba littafin ba ne, rufa ido ne annabi ya yi musu. Hakanan suka ce, ta yaya wai za a yi a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da littafi kuma ga mutum? Ta yaya Allah zai saukar da littafin Alkur'ani kuma sai a bawa mutum maganan Allah ɗin? Kai, mutum ya yi ƙarami a ce an bashi a maganar Allah dare shi kaɗai kawai a bashi haka kawai a bashi, kai wannan ba zai kama hankali ba. Su kafurai a fahimtansu mala'ika ya fi mutum daraja, sai suka ce walau nazzalnahu, dama an saukar da Alkur'ani mai girma akan mala'ika, mala'ika ne Allah ya aiko, ya turo mala'ika ɗin, mala'ika ya zo ya tara mutane a duniya, sai ya ce musu to ni daga kun ga halitta na kun san cewa ni na daban ne, sanar ko Allah ne ya aiko ni gare ku in zo in ba ku wannan littafi ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suka ce ina ma a turo mala'ika da shi, kamar yadda yake a cikin Suratul Qasas. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa qalu laula unzila alaihi malakun. Suka ce Alkur'anin nan da fa littafi ne na gaskiya, da fa mala'ika za a saukar da shi, ba fa annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Laula bi ma'ana halla unzila alaihi malakun, me yasa ba za a saukar wa annabin mala'ika ba, yana escort ɗin shi, yana raka shi a baya, yana ce eh gaskiya ne wannan annabin Allah ne ya aiko shi, kafin nan wai su yarda. Yana daga cikin kafircin kafiran Makka, su duk abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa annabi ba su yarda da shi ba. Allah ya bashi Alkur'ani mai girma, suka ce kai Alkur'anin nan da dai gaskiya ne, da a littafi za a saukar yadda za su taɓa su gane kuma lallai Allah ne ya aiko wannan Alkur'ani ɗin. Suka ce da dai annabin nan annabin gaskiya ne, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika da littafi ɗin. Suka ce da annabin gaskiya ne, da Allah ya aiko mala'ika, mala'ika yana raka shi yana gaskata shi. Kaga duka maganar kame-kame ne. Daga ƙarshe suka ce wallahi in dai wannan abun da kake maganan gaskiya ne, in kana hadha huwal haqqa min indika, suka ce ya Allah in Alkur'anin nan gaskiya ne, saukakken littafi ne daga gurinka, in ni ne ko kai za mu yi addu'a me za mu ce? Sai mu ce Allah ka shiryar da mu. Jama'a ba haka ba? To ka ji taɓin kai na kafurci. Sai suka ce in kana hadha huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw i'tina bi azabin alim.
Ya Allah, in wannan littafin gaske ne daga gwajenka, to ka mana ruwan duwatsu daga sama. In kuma duwatsun ma za su yi delay wajen zuwa, to Allah ka ɓuɓɓugo mana da azaba ta kasa, ka ɓuɓɓugo da azaba ta sama, ka ɓuɓɓugo da azaba tsakanin sama da kasan duka mu mutu. Kaga wanda ya wannan maganan kasancewa har abada ba zai imani da Alkur'ani ba. Allah ta'ala ka ba mu ƙarfin imani da Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalu, suka ce, laula unzila alaihi malakun, da dai an saukar da mala'ika, an saukar masa mala'ika. Walau anzalna malakan, Allah ya ce da za mu saukar da mala'ika kamar yadda suka nema, laqudiyal amr, da al'amarin fa za a yi kurun kus kawai, da za a zartar da al'amarin ne gaba ɗaya. Sun malayun zaruna, sanar ko babu waɗanda za a saurara musu. Don da Allah zai aiko mala'ika, idan mala'ika ya yi wa'azi sai mutane suka ce sun ki su yi imani, kuna ganin mala'ika zai ƙyale? Mala'ika ba zai ƙyale ba. Kifa ja'alna aliyaha safilaha, Allah zai ɗauki kasan mala'ikun za su kifa waɗannan al'umma ne. To saboda haka Allah ya ce da mala'ika muka turo, da mala'ikan zai wato halaka su ne gaba ɗaya in suka ki su yi imani. Amma rahama ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya saukar mana mutum kamar mu wadda yake jinmu kuma yake tausayinmu. Shi yasa Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, hakika wani manzo wadda wani manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, mutum ne kamar ku, azizun alaihi, yana buwaya akan sama'anittum, duk abin da zai wahalar da ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mummune mai tausayi ne mai rahama. Fa in bil mu'minina ra'ufur rahim, fa in tawallaw fakul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana rahama ne da ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gode wa wannan ni'ima da yi mana. Alaramma, sauran aya ɗaya, Allah ta'ala ya ce:
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce walau ja'alnahu malaka, da dai mun sanya wannan da muka saukar masa littafi mala'ika ne, laja'alnahu, da mun sanya shi wannan mala'ikan rajulan a sura na ɗan adam. Don ba zai yiwu ba kana civilian mutum kawai ka kalli mala'ika. To duk ranan da idanunka ya buɗu ka kalli mala'ika ɗab da idanunka, to ka gane ranar kuwa kana yin bankwana da duniya. Duk ranan da idanunka ya nuna maka mala'ika, ka kalla mala'ikan ne, ba wai a mafarki ba, da idanunka ka kalli mala'ika, mala'ika a suransa na mala'ika, to kai kuwa kwananka ta kare. Domin duk ranan da ka ga mala'ika, to malakal mautu ne ya zo da tawagansa. Saboda haka Allah ya ce laja'alnahu rajulan, da za mu maida shi a sura na ɗan adam. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, kuma da za mu kamanta musu abin da wato suka kamantar wa kawukansu, ma'ana abin da suke buƙata ɗin, to da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo musu irin abin da suke buƙata. Amma fa idan suka kin imani, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai azabtar da su sakamakon sun nemi mu'ujiza Allah ya kawo, sa'anar kuma sun ki su yi imani, Allah zai musu azaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko yin imani da Alkur'ani mai girma. Waɗannan ayoyi idan Allah ya kai mu gobe za mu karasa su. Wa sallallahumma wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا. تقبل صيامنا، تقبل صيامنا، تقبل صيامنا، واغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، واغفر لعلمائنا وتلاميذنا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.